Tsarki ya tabbata ga Allah. Ka duba irin yadda malaman da daga cikin waɗanda suka gabata, irin su Ibn al-Jauzi, suka yi wa hadisan ƙarya a tara a tara kamar kazar kuku, sai da suka tattara su kaf, suka rubuta su, suka bayyana a duniya ba su inganta ba. Malamai manya suka biyo bayan su, irin su Al'imamu Suyuti, suka ci gaba da wannan aikin. Dab da wannan lokacin da muke ciki, Allah ya tadar da Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya rubuta littafin Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa wal Mawdu'a wa Atharuha As-Sayyi fil Umma. A da yana rubutawa ne ana bugawa a cikin mujalla mai suna Mujallatu Tumaddanil Islami. Daga ƙarshe aka ba shi shawara, algafata malam, wannan aikin ya fi ƙarfin mujalla balle jarida, ya kamata wannan aikin ya zama littafi mai zaman kanshi. Almajirin shi gashi, sai shi kuma ya fitar da wannan, ma'ana taska ta hadisai da zantuttuka da maganganun sahabbai da tabi'ai waɗanda suke ba su inganta ba da kuma na ƙarya. Wannan littafin kusan mujalladi 17 ne. Da wannan yake nuna maka cewa manufar da'awarmu daga ciki ɓangaren sunna shine a tace ta daga abin da yake bai inganta ba, wato a ware tsaba a aje ta gefe guda, tsakuwar kuma a tankaɗe ta a zubar da ita don ba a buƙatar ta. Saboda haka ku sani, wannan yana ɗaya daga cikin manufofinmu. Kamar yadda na yi ishara, su waɗannan hadisan ƙarya da hadisai masu rauni su ne fa suka jawo wa musulmi ci baya, suka ja musulmi suka zama gidadawa, har aka koma ana zargin cewa musulmi addininsu ne ya sa suka zama gidadawa. Da haka sai ake kamfen ana nuna kyamatar da 'ya'yan musulmi cewa in kuka riƙe addinin irin yadda iyayenku suka riƙe, to za ku zama gidadawa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin shi babu ishi, bayan shi zamanin shi babu isahabban shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ma'ana a kowane zamani da Annabi ya rayu da sahabbai, su suka yi jagorancin ci gaba, su suka yi jagorancin ilimi, su suka yi jagorancin kimiyya da fasaha. Alkur'ani yana ɗauke da dukkan ilmomin da duk wani mai ji da kanshi yake ji da kanshi. 1400 years ago, shekaru 500 da suka wuce, Bature ba shi da ilimin da yake kira ilimin boko a yau. Musulmi suna da ilmomi ire-iren waɗannan. Ashe kenan in aka ga musulmi daga baya sun ci baya, to sai a binciki me ya faru. Shine shigowar wasu zindiƙai da wasu jahilai da wasu ƙazamai da suka zo suka shigo da zindiƙancinsu da jahilcinsu da ƙazantarsu, suka zo suka yi ta ƙirƙirar hadisan ƙarya suna yaɗa su a cikin musulmi. To don haka in har ana son musulmi su dawo zuwa ga hanyar salaf, to lallai sai an tace waɗannan hadisai, an bayyana su, kuma an yi watsi da su, domin ba a da buƙatar su ko misƙala zarratin. Ba a buƙatar hadisi mai rauni a cikin farilla ko sunna, ba a buƙatar shi a cikin mustahabbi ko halal, domin ba a da buƙatar shi saboda an yi musulunci babu wannan hadisin. To tunda Annabi da sahabbai suka yi musulunci babu wannan hadisin, me yasa musulmin baya ba za su yi addini ba tare da wannan hadisin ba? Imam Malik na cewa la yuslihu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen wannan al'umma ba zai gyaru ba sai da abin da farkon al'ummar ta gyaru. Da menene farkon al'umma suka gyaru? Da Ƙur'ani da sunna ingantacciya. To daga baya tun da an zo an samu waɗannan hadisan, in ana so al'umma su koma su ci gaba irin ci gaban da suka yi na da, to lallai sai an tace waɗannan hadisan. Don haka jama'ar musulmi, mu 'yan salafiya na ɗaya daga cikin manufofinmu shine tace irin waɗannan hadisai mu watsar da su a cikin addinin musulunci. Kuma.